Assalamu alaikum. Barkanmu da yammaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin sabon shirin da muka saba gabatar muku a dukkanin ƙarshen mako. Yau ma da yardar Allah za mu ɗora a inda muka tsaya. Shirin da ya ƙunshi bayanin littafin biology a harshen Hausa, wanda muke gabatarwa a kowace Asabar ɗin ƙarshen mako. Jama'a, idan ba a manta ba, a karatunmu na baya mun fara magana a kan rabe-rabe na halittu masu rai, inda muka ce halittu masu rai an raba su zuwa kingdom guda biyar. A cikin darasinmu da ya gabata mun yi magana akan kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi. Yau kuma insha Allahu za mu tashi akan kingdom Plantae, wato plants. Kamar yadda kuka gani haka a jikin allo mun rubuta shi. Yau shi ne darasinmu da za mu ɗora. Kafin mu shiga cikin darasin, abin da za mu fara duba game da shi shi ne, idan an ce plant ko kuma tsirrai a ilimin biology, me ake nufi? Tsirrai kala-kala ne, akwai waɗanda ma ba su da jijiyoyi kuma tsirrai ne, wasu ba su da jijiyoyi, ba su da rassa, ba su da ganye, su ma tsirrai ne. Sannan kuma akwai masu jijiyoyi, sannan akwai koraye, akwai ruwan ƙasa da makamantansu. Amma yau mun yi magana kan kingdom plants, muna nufin duk wani nau'i na bishiya, in dai masu koren ganye ne da ma wanda ba su da koren ganye, suna cikin wannan kingdom ɗin. Shi ya sa masana biology suka ce kingdom Plantae gaba ɗaya ya ƙunshi wato green plants, wato bishiyoyi koraye. Na biyu kuma suka ce su Plantae they are motile, sorry, they are non-motile, wato ba sa motsi. Duk inda ka ga bishiya tana tsaye a guri ɗaya, ba ta motsi ita ko kuma ba ta yin tafiya daga wannan guri zuwa wancan guri. Abu na uku ma aka ce idan muna so mu bambance tsakanin halittu masu rai, mukan yi duba game da cell nasu. A cikin cell shi ne ke bambance mana wannan halittar dabbobi ne, wannan kuma halittar plant ce. To hanyar da ake bi a iya bambancewa ko kuma a ware wane mene ne plant, mene ne animal, shi ne za mu yi duba game da cell ɗinsu. To a jikin plant suna ɗauke da cell wall, yayin da su kuma animal ba su da cell wall. To a jikin wannan cell wall ɗin akwai sinadarai na abinci da suka samar da shi wanda sun ƙunshi wato cellulose. Idan ba a manta ba, a karatunmu na baya lokacin da muka yi magana akan kingdom Fungi, mun ce fungi su ma suna da cell wall, sai dai bambancinsu, sinadarin da ke cikin kingdom Fungi ba irin na plant ba ne ba. A cell wall na plant akwai me? Akwai cellulose na plant kenan. Su kuma na fungi suna ɗauke da me? Chitin. Wannan cell wall ɗin fungi yana ɗauke da chitin, su kuma na plant yana ɗauke da cellulose cell wall, shi ne bambancinsu. Abu na gaba kuma shi ne fungi, ko kuma mu ce dukkanin plant, suna samar da abincinsu ne ta wace hanya? Ta hanyar photosynthesis. Ina ga a baya mun yi bayani akan photosynthesis. Saɓanin mutane, idan mutane za su ci abinci, gaba ɗaya abincin dabbobi sun dogara ne daga tsirrai, wato bishiyu kenan, ko kuma wasu dabbobi da aka halatta musu cin namansu wanda ba zai cutar da jikinsu ba. Su kuma tsirrai gaba ɗayansu suna samun abincinsu ne ta hanyar wato photosynthesis, wato yin amfani da hasken rana da kuma fitar da gurɓatacciyar iskar numfashi daga jikin dabbobi, plant suna amfani da su, da kuma ruwa. Waɗannan abubuwan, na farko akwai sunlight, wato hasken rana, na biyu akwai carbon dioxide, na uku kuma akwai water, wato ruwa. Wannan abubuwan guda uku da su Tsirrai suke amfani wajen samar da abincinsu, wato hasken rana, gurɓataccen iskar carbon dioxide da kuma ruwa. Idan suka samar da abincin nan nasu, shi ne yake rikiɗewa ya zama nau'in abincin da mutane suke amfani da shi ko kuma suke ci domin dogaro da rayuwarsu. Ba ma mutane ba, hatta sauran dabbobi sun dogara da plant ne wajen samun abincinsu. To, za mu yi duba game da su plant kingdom ɗin nan, ko kuma wato jinsi na plant. Za mu ga gida nawa suka kasu. Gaba ɗaya plant sun kasu gida uku, wato division of plants. Na farkonsu akwai Thallophyta, na biyu akwai Bryophyta, na uku akwai Tracheophyta. Wato masana ilimin biology sun raba kingdom Plantae zuwa gida uku, inda suka ce rabe-rabensu ya ƙunshi Thallophyta. Wato Thallophyta wasu suna kiranta da suna algae, ko ka ce Thallophyta ko kuma a ce algae. Na biyu kuma akwai Bryophyta. Na uku akwai Tracheophyta. Waɗannan su ne rabe-rabe na me? Na kingdom Plantae. Wato akwai Thallophyta, akwai Bryophyta, sannan kuma akwai Tracheophyta. To bari mu ɗauki ta farko, wacce daga ciki kenan? Wato ita ce Thallophyta ko kuma mu ce algae. Za mu ga algae ta kasu gida uku. Kaso na farko, wato Thallophyta, kaso na farko akwai Rhodophyta. Kashi na biyu kuma akwai Chlorophyta. Kashi na uku kuma akwai Phycophyta. Idan muka ɗauki wannan Thallophyta, za mu ga ta kasu gida uku. Na farko ana kiranta da suna Rhodophyta. Rhodophyta yana nufin wato red algae. Number two kuma, ko kuma na biyu, ana kiranta da suna Chlorophyta, wato green algae. Sai kuma na uku, wato Phycophyta, inda ake nufin da suna mai brown algae. Kamar yadda muke magana akan su Thallophyta, wato algae kenan. Su Thallophyta suna haihuwa, wato ana kiranta da suna reproduction of algae, wato hanyar da suke bi su haihu. Idan ba a manta ba, a karatunmu na baya mun yi magana akan wato reproduction, hanyoyin da halittu suke bi su haihu, inda muka ce hanyoyin nan kala biyu ne. Na farko akwai sexual reproduction, na biyu kuma akwai asexual reproduction. To su ma haka algae ɗin nan suna haihuwa ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko da suke haihuwa, wato asexual reproduction. Ta ɓangaren asexual reproduction suna amfani da hanyoyi guda uku wajen haihuwa. Hanya ta farko ana kiranta da suna wato cell division. Cell division, Hanya ta biyu kuma akwai fragmentation. Sai kuma hanya ta uku ita ce wato spore. To nan gaba insha Allahu kowane ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauke shi mu yi bayani a kansa. Amma abin da nake so kowa ya fahimta shi ne Thallophyta suna haihuwa. Hanyoyin da suke haihuwa hanya biyu ce, ko ya kasance sexual reproduction, sorry, ko ya kasance asexual reproduction ko kuma ya kasance sexual reproduction. Idan suna haihuwa ta ɓangaren asexual reproduction, hanyoyin guda uku ne. Na farko akwai cell division, na biyu akwai fragmentation, na uku kuma akwai spore. Wanda nan gaba insha Allahu za mu yi ƙarin haske akan waɗannan hanyoyin da suke bi wajen haihuwa. Amma mafi akasari jinsin Thallophyta suna haihuwa ne ta ɓangaren sexual reproduction. A tsarin sexual reproduction, kamar yadda na faɗa a baya, wato akwai male, wato mace, da kuma female, wato da mace da namiji suna da ƙwayoyin halitta, ana kiransa da suna gametes. Zai kasance male gamete ko kuma female gamete. Wato ƙwayoyin halittar ɗa namiji da kuma ƙwayoyin halittar ɗa mace, ‘ya mace za su haɗu guri guda. Idan suka samar da waɗannan ƙwan nasu suka haɗu, to za su haɗe guri guda, suna haɗewa guri guda za su samar da wato zygote. Matakin samun zygote yana faruwa ne yayin da male gamete da female gamete suka manne guri guda. Bayan sun haɗu ta hanyar fertilization, to abin da za su samar shi ne wato zygote. Shi kuma zygote zai tafi ta hanyar meiosis, wato wani cell division ne kenan shi ma. Nan gaba za mu ƙara yin bayani akan meiosis da kuma mitosis. Amma abin fahimta a nan gurin shi ne idan Thallophyta za su haihu ta hanyar sexual reproduction shi ne male da female gamete, wato ƙwayoyin halittar mace da namiji za su haɗu guri guda su samar da ƙwayoyin halitta. Za su haɗe guri guda, idan sun haɗe guri guda ta hanyar fertilization za su samar da gamete. Shi kuma wannan gamete ɗin, sorry, za su samar da zygote. Shi kuma wannan zygote ɗin zai bi hanyar meiosis ne, daga nan ya samar da spore. A wannan matakin kenan. Kun ga kenan muna da male and female gametes za su yi fertilization su samar da me? Zygote. Zygote zai tafi under meiosis sai ya samar da spore. To shi kuma wannan spore ɗin shi ne zai dinga girma har ya samar da cikakkiyar ƙwayar halitta, ko kuma zai samar da cikakkiyar halitta ta wannan nau'in bishiyar da ta bi wannan hanyar wajen haihuwa. Amma idan akwai wasu jinsin halittu a cikin wannan kingdom ɗin, misali mu ɗauko kamar Spirogyra. Spirogyra. Idan muka duba hanyar da Spirogyra take bi wajen haihuwa shi ne me? Wato zygote. A ina muke samun zygote? Zygote muna samun sa ne ta hanyar fertilization na male da kuma female gamete ake samar da zygote. To wannan zygote ɗin idan ya zamana ya samar da wata kamar makari kenan a jikinsa da zai rufe kansa daga lalacewa. A wace halitta? A jikin Spirogyra. Zygote yana samar da wata shimfiɗa ko kuma wani makari da zai kare kansa idan yanayin condition ɗin da ake ciki ba mai kyau ba ne ba, wato babu ni'ima, wadataccen ruwa, babu abinci, to gudun ya lalace zai kare kansa ne har zuwa lokaci mai tsayi wanda zai sanya da kansa idan abinci ya zama wadatacce to zai ƙyanƙyashe kansa. To wannan zygote ɗin zai samar da me? Zoospore ko kuma zygospore. A wane yanayi? A yanayin da yake yalwatacce ne mai arziki, sannan kuma akwai wadataccen abinci da iska. To a wannan lokacin shi kuma zoospore ɗin nan shi ne yake samar da ɗa ta wace hanya? Kada ku manta, ta hanyar meiosis. To don haka wannan a taƙaice shi ne hanyar da Thallophyta suke bi su haifi ‘ya'yansu.
Wasu kuma jinsi na kingdom Plantae, kamar yadda na faɗa a baya, na ce akwai Thallophyta, to na biyu kuma akwai wato Bryophyta. Bryophyta. Ita ma Bryophyta jinsi ce ta me? Ta plant. Wane iri ne? Yawancinsu multicellular organism ne, wato manya ne, suna kuma da cell. Bambancin su da sauran bishiyu, waɗannan ba su da jijiya, ba su da reshe a jikinsu, sannan kuma ba su da ganye, amma su ma bishiyu ne. Misalansu su ne kamar irin su mosses da kuma liverworts. To don haka wannan a taƙaice kenan ɓangaren me? Bryophyta. Mun gama magana kan Thallophyta, sai kuma na uku, wato Tracheophyta. Tracheophyta ana kiransu da suna wato vascular plants, sabida mafi akasarinsu suna da jijiyoyi, suna da ganye, suna da kuma rassa, sannan kuma jikinsu yana zuƙar ruwa ko kuma minerals ko kuma wasu kayayyakin buƙatunsu na yau da kullum da ke cikin ƙasa. Shi ya sa ma ake kiransa suna vascular plants. To su wannan Tracheophyta ɗin su kuma sun kasu gida biyu. Kaso na farko akwai Pteridophyta. Pteridophyta na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai Spermatophyta. Spermatophyta. To idan muka kalla haka a taƙaice dai kenan, wannan ya yi mana magana akan rabe-rabe ko kuma kaso na plant kingdom da muke da su. Inda muka ce akwai Thallophyta, akwai Bryophyta, sannan kuma akwai Tracheophyta. A baya mun ce Thallophyta kala nawa ce? Ta kasu gida uku. Akwai Rhodophyta, akwai Chlorophyta, sannan kuma akwai Phycophyta. Yayin da ita kuma Brachiophyta ba mu ce ta kasu ko da gida ɗaya ba, sai dai mun kawo misalinta, su ne irin su mosses da kuma liverworts. Na ƙarshen su su ne Tracheophyta, inda muka ce Tracheophyta sun kasu gida biyu, akwai Pteridophyta da kuma Spermatophyta. Sai dai akwai bambanci tsakanin Bryophyta da kuma Pteridophyta. Yawancin su Pteridophyta, kada a manta, ba su da jijiyoyi, ba su da rassa, sannan ba su da ganyayyaki. Yayin da su kuma Pteridophyta, sorry, Tracheophyta suke ɗauke da jijiyoyi, suna ɗauke da rassa, suna ɗauke da kuma ganyayyaki a jikinsu. Sannan waɗannan Tracheophyta mafi akasarinsu ko kuma gaba ɗayansu ma ana kiransu da suna vascular plants, domin a jikinsu akwai jijiya. Jijiya tana taimakawa wajen zuƙo ruwa daga cikin ƙasa, tana taimakawa wajen zuƙo minerals wanda bishiya suke buƙata domin girma wajen rayuwarsu. To a taƙaice wannan kashe-kashen shi za mu fara kawo muku. Bayanin kuma da za mu ƙara ɗora muku na gaba shi ne wato Spermatophyta kenan. Spermatophyta gida nawa ta kasu? Yaya take? Ta yaya ake iya bambance wannan?